Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel tamu ta Habib Forex and Crypto, inda muke kawo muku darasi da kuma update dangance da abin da ya shafi forex trading. Insha Allah a yau zai muku bayani dangance da abin da ya shafi ainihin wato risk management, wato yadda za ka yi forex trading da ainihin ƙananan kuɗi kuma sannan ka rinƙa samun a lot of profit insha Allah. Idan ka bi wannan hanyar zan nuna maka, insha Allah za ka san yadda za ka iya shiga kasuwar forex trading da $20, $10, $30, $50 har zuwa abin da ya kai $100. Za ka shiga kasuwar forex trading kuma ka yi trading kuma ka rinka samun riba insha Allah. Wanda yake in dai ka riƙe wannan ainihin wato risk management ɗin, za ka na yin trading misali $50 ko $100, insha Allah kamin wannan shekarar ta ƙare ta 2023 za ka zama insha Allah zai zama da cewa wannan $100 da kasa ko $50 zai zama da cewa ta kai $10,000 ko $20,000. In dai har ka bi wannan strategies, wannan risk management da zan nuna maka, wannan shine. Ina roƙon ku, idan yau ka fara ziyartar wannan channel tamu mai albarka, ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka dangwala mana alamar subscribing ba, to ina so ka taimaka ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa tunda za a rinƙa sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Sannan kada ku mance, dangance da wanda yake son ya koyi forex trading daga farko har zuwa ƙarshe, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, to mutum zai yi mana magana ta WhatsApp, za a ji lambar wayata. Mutum zai yi mana magana domin na gaya masa yadda tsarin mentorship program ɗinmu yake. Sannan kuma dangance da wanda yake son ya shiga VIP group ɗinmu wanda muke sakin signals a kowace rana, shi ma mutum zai yi mini magana insha Allah domin na gaya masa yadda ainihin wato process ɗin yake. Ina roƙon ku ku danna wannan bidiyon namu alamar like, sannan ka tabbata ka kalli wannan bidiyon namu daga farko har zuwa ƙarshe domin ka ga ainihin wato abin da zan nuna maka. Yawwa. Misali, idan kana trading da ainihin wato $100, ya kamata ka sa abin da ake kira da risk management, kuma ya kamata ka rinƙa apply na ainihin wato risk management. Abin da risk management shine, idan ka shiga trading da $100 misali, za ka yi risking ɗin $4 misali. Idan ka yi risking ɗin $4, to koyaushe kana targeting ɗin $8 ko kuma kana targeting ɗin dala ainihin wato 12, inda yake muna kira da shi muke kira da 1 to 2 ratio ko kuma 1 1 1 ratio 2 ko kuma 1 ratio 3. To koyaushe ya kamata a ce idan kana trading kana yin 1 ratio 3 gaskiya. Misali, idan kana risking ɗin $5, to kana targeting ɗin $15. To idan ka lissafa misali a sati, misali a wata, ka yi trading guda 20. Daga cikin trading guda 20 ɗin da ka yi, sai ka yi passing ɗin trading biyar, sai ka yi failing ɗin trading biyar. To bari mu je mu lissafa. Yanzu misali a ce zan shiga calculator na kamar haka. Misali, bayan na shiga calculator, misali let's say ka yi trading guda 20 kuma ka faɗi guda biyar, guda 10, kuma ka yi passing trading guda 10, 50 by 50 kenan. Yauwa. To misali, let's say ka yi losing ɗin $5, so $5 so 10, sai mu lissafa $5 times 10, which is equal to 50 US dollars. To let's say ka yi passing ɗin trading biyar, trading 10, which is wanda za mu ce $15 US times 10, which is equal to 150 US dollars. To idan ka yi minusing abin da ka yi losing shine $50 US, sai mu ce minus 50, kaga still kana da almost 100 US dollars. To kaga a wata za ka iya samun $100 US misali, in dai ka ci gaba da applying ɗin wannan strategies ɗin. Kaga shi, kaga saboda koyaushe kana targeting ɗin higher, kana risk ɗin na abu kaɗan, sannan kuma kana targeting na ainihin profit mai yawa. To kaga insha Allah idan ka riƙe wannan ainihin strategies ɗin, ka riƙe wannan risk management ɗin, insha Allah za ka ga koyaushe kake da riba a kasuwar forex. Yanzu bari mu shiga cikin chart misali. Yanzu gashi na shiga cikin chart. Yanzu wannan chart na shiga, gashi na buɗe trade. Yanzu idan kun duba, gashi a wannan trading ɗin, gashi yanzu na yi risking na ainihin wato $5, sannan kuma na yi targeting ɗin $15. Ta yaya na risking ɗin $5, sannan ta yaya na yi targeting ɗin $15 a wannan trading da na shiga? Idan ka duba yanzu za ka ga ainihin wato ga stop loss ɗina a nan wurin, ga stop loss ɗina, ga inda na saita stop loss ɗina a nan. Nan na yi buying, na saita stop loss ɗina a nan wurin, sai na saita ainihin take profit ɗina a nan wurin.
To idan ka duba yanzu misali daga nan inda na yi buying zuwa nan, abinda ainihin wato pips shine ainihin wato 50 pips ne. Bari mu lissafa ku gani, ku gana wa idanuwanku. Bari na ɗauko arrow. Yawwa. Kun ga gashi. Yawwa, ina ganin 45 pips ne. Kuma gashi 45 pips. To wannan 45 pips ɗin, idan kun lissafa, na shiga da 0.01, wanda yake duka each 0.2, each 0. Abin ga each 1 pips, idan mutum ya shiga da 0.0.01 lot size, yana matsayin akan 0.1 US dollars. To 0.1 US dollars times 45 shine zai bamu ainihin 4.5 US dollars. To yanzu a wannan trade na yi risking ɗin 4.5 US dollars, inda yake kuma ga ainihin wato take profit ɗina a nan wurin. Yanzu bari mu je mu lissafa ainihin take profit mu gani how many pips ne. Misali idan za mu duba gashi 100 and almost 100 and 150 pips, 150 pips ne. To 150 pips, idan muka lissafa 0.01 dollar times 150, shi zai bamu almost 15 US dollars. To idan kun lissafa, gashi na yi risking ɗin 15 US dollars, gashi na yi risking na ainihin wato 4.5 US dollars, sannan ina targeting ɗin 15 US dollars. To idan wannan trading nawa ya tafi, zan samu riba almost 15 US dollars per one trade. To wannan strategy da kuma wannan risk management da kuka gani shine nake bi kuma shine nake amfani da shi a koda yaushe, kuma ya zama da cewa gashi trading ina yana tafiya normal. To idan ka bi ci gaba da bayan wannan ainihin wato risk management, kana applying ɗinsa yadda ya kamata, to insha Allah za ka ga ka zama ainihin wato successful trader. Yawwa. To idan ka kula shine abin da nake so ku sani shine a duk lokacin da ka shiga trading kai risking $5, wannan $5 ɗin ka sa mata rai, ka hishe ta a ranka, ka yi tunanin cewa wannan $5 ɗin ka yi hasarar ta, wato kwata-kwata dai baka damu da ita saboda ka riga da ka ɗauki risk na ainihin $5. Yawwa. Sannan a lokacin da ka kunna trade, kawai ka daina kallon trade ɗin, ka fita, za ka kashe wayanka ko kuma ka rufe datan ka, ka je zuwa ainihin ayyukanka da kake yi na yau da kullum, ko kuma misali ka je ka ci gaba da yin wata sabga daban in ma da wayar kake yi, amma dai ka daina kallon wannan trading ɗin, saboda idan kana kallon trading ɗin zai sa ka samu wani emotion. Yayin da kaga kasuwar ta fara baka loss, kawai kila zaka ji ai wannan kasuwar za ta je ta taɓa stop loss, sai ka zo sai ka closing ɗin trading ɗin da loss. Bayan ka yi closing ɗin trading ɗin da loss, daga nan kuma kawai sai kasuwar ta dawo, sai ta je ta bada riba, sai ka koma da ka sani da baka yi closing ɗin wannan trade ɗin ba. To wannan shine yasa a duk lokacin da mutum ya buɗe trade, ana son mutum ya ba trading ɗin baya, ana son mutum ya daina kallon wannan trading ɗin. To wannan shine. Yan uwa, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Muna fatar kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan bidiyo. Sannan muna so idan kun ji daɗi ku danna mana a wannan bidiyon namu alamar like da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma ku share ɗinsu zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. Sannan kada ku mance, dangance da wanda yake son ya koyi forex trading, ko da mutum bai san komai a cikin forex ba, ko kuma mutum ya san yana da ilimin basic na forex, yana son ya koyi advanced class ne, wato ya iya fitar da signals ta kansa, shi ma zai iya mini magana ta WhatsApp insha Allah. Dangance da wanda kuma yake son ya shiga ainihin VIP group ɗin wanda muke sakin signals a kowace rana, muna sakin 1 to 3 signals, shi ma mutum zai iya mini magana ta WhatsApp domin na gaya masa yadda process ɗin yake. Mun gode, mun gode. Haza bisalam.